بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاتر قوة رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya zo daidai da 20 ga watan huɗu a Gregorian kalanda 2022. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Juma'a na Miyatti da ke nan fadar jihar Gombe, a nan ainihin wato anguwar Bolari, a kan titin a Maitama Yusuf Sule, a nan cikin anguwar Bolari. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, wato muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a, kuma mun kwana a nambar aya ta 82 ko? Na'am, da bakwai. Za mu tashi kan nambar aya ta 88. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم.
Na'am.
وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين.
Na'am.
وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala, idan ba a manta ba, a farko-farkon suran nan Allah ya kasafta mutane kashe uku. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan wa ashabul yamini ma ashabul yamin. An gane ko? Wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, da kuma wa ashabul shimali wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, sannan sai wa sabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna. Wato Allah ya kasafta mutane kashi uku a farko farkon suran nan. Shine na farko, Allah ya ce da mutanen dama dama, waɗanda suka je lahira da kafar dama da hannun dama, suka karɓi littafinsu da hannun dama, kuma Allah ya sa aka yi musu kiliya hannun dama zuwa aljannar dama. Ina fata an fahimta. To waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin alherin da zai musu, da ni'imar da zai musu, da falalar da zai musu, da daɗin da za su samu a gabansa subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya sake yin magana akan wa ashabu shimali ma ashabu shimal, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, da kuma 'yan hagu-hagu. Allah ya ce ka yi mamakin hali da bala'i da tashin hankalin da 'yan hagu za su shiga. Allah ya faɗi irin kalar azaba da bala'i da masifa da zai musu. To sannan sai kuma Allah ya magana akan as-sabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna, waɗanda suke na gaba-gaba, na farko-farko, waɗanda suka rigaya, wanda muka ta karanta maganganun malamai akan me ake nufi da as-sabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna. Malamai da yawa sun yi ta maganganu, wasu suka ce ana nufin mala'iku, wasu suka ce ana nufin annabawa da manzanni, Wasu suka ce ana nufin sahabbai na annabawa da dai shauransu. Daga ƙarshe dai muka ji kawai abin da ake nufi da as-sabiquna sabiquna duk za su iya ɗaukar wannan ma'anar, amma dai a cikin wannan al'umma ake magana, a ba a cikin wata al'umma ta baya ko kuma wacce ta gabata ba. To da Allah ya zo ƙarshen wannan sura sai ya faɗi hali da yanayin da su ashabul maimana za su shiga da ashabul mash'ama da kuma as-sabiquna sabiquna ula'ikal muqarrabuna. Wato bayan da ya faɗa mana halin da za su shiga a lokacin da suka koma ga Allah, a nan kuma sai ya gaya mana halin da za su shiga a lokacin mutuwarsu, lokacin da mala'ika ya diro zai zara rayukansu. Ina fata an fahimta. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa amma in kana minal muqarrabina, amma idan ya kasance daga cikin muqarrabai na kusa da Allah, waɗanda suke tare da Allah sau da ƙafa, yake biyayya ga Allah, yake da'a ga Allah, yake addinin Allah, baya wasa wajen gudanar da addinin Allah, Allah ya ce farauhun, to wannan zai samu hutu a lokacin cirar rai da kuma hutu a lokacin da ya isa baƙunci na ainihin wato barzakh da kuma baƙunci na filin tashin alkiyama. An gane magana da kyau ko? Zai samu hutu, shine farauhun wa raihanun, da kuma jin daɗi da morewa. Wasu malamai sun fassara raihan da arziki, wasu sun fassara raihan da ainihin wato rabon lahira, shiga aljanna, duka zai kuma iya ɗaukar wannan ma'ana. Da haka zai samu hutun cirar rai, shine farauhun. Allah zai hutar da shi cikin hutun cirar rai, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana yadda ake cirar ran mumini da kuma yadda ake cirar ran kafiri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannazi'ati, yana rantsuwa da annazi'at, masu cire ran mu abin nan kafiri da ƙarfi da fawa da izza da azaba. Mala'iku kenan wanda suke cire ran kafiri da irin wannan yanayi, wannazi'ati gharqa. Sannan ya sake rantsewa kuma da annashitati nashta, wato masu cire ran mumini a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma jin daɗi. To shine a nan ma ya ce farauhun, wannan mumini zai shiga cikin hutu da kwanciyar hankali lokacin cirar rai. Wa raihanun, sannan kuma yana cikin ni'ima da falala a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da rabo mai gwaɓi da arziki mai yalwa a gurin Allah a cikin aljanna. Wa jannatu na'im, kuma Allah zai haɗa shi da aljannan ni'ima. An gane magana da kyau ko? Wannan ɗaya ne daga cikin sunayen aljanna. Akwai jannatu adini, akwai jannatul firdaus, akwai jannatul na'im. Ina fata an fahimta. Akwai jannatul khuldi ko aljannar dawwama. An gane magana da kyau ko? Babu irin kalar aljanna da babu har kusan kaloli guda bakwai. Ina fata an fahimta. Guda takwas. Laha samaniyatu abwab, tana da ainihin wato ƙofofi guda takwas. An gane ko? Wuta ce take da ƙofofi guda bakwai ko? Farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Allah ya ce wa amma in kana min ashabil yamin, amma idan ya kasance daga cikin ma'abota dama, Allah ka sa mu cikin ma'abota dama, ka saka mu cikin almuqarrabina ya Allah. Allah madaukakin sarki ya ce fa salamun laka, to kai dan dama wanda ka tafi da kafar dama, ka je da hannun dama, ka je ka a dama, ka je ka da dama, ka yi amfani da damar ka don samun dama a gurin Allah. Ashabil yamini kenan. Yasa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Nana Aisha take faɗa, duk abu ma da Annabi zai yakan yi da dama dama ne. Kana yu'jibuhu tayammunu fi ta'naulihi wa tarajjulihi wa fi sha'anihi kullihi. Annabi ya kasance damantawa yana burge shi, saboda ko a lahira a dama dama 'yan aljanna suke. Da haka a nan duniya Annabi rayuwarsa duka dama dama, in zai gaisa da kai da hannun dama. Kai in ko a zaune ake, Annabi zai ci abinci ko zai sha abin sha, idan ya gama sha sai ya miƙa wanda yake mai da shi, yake dama da shi. Sai fa idan akwai wata larura ne sai a miƙa wanda baya dama. Amma a ƙa'ida an fi so ko a gaisuwa ne in ka zo ka fara da menene? Da dama. An gane maganar da kyau ko?
Saboda haka manzo Allah yake kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibu tayammun fi tanaulihi. In annabi zai sa takalmi yakan fara sakawa da kafar dama. In zai shiga masallaci yakan fara sa kafar dama. Ina fata an fahimta. Wa tarajjulihi, kai annabi ko taja kai zai yi, da ke Allah ya yi shi mai yawan gashi, to ko taja kansa zai yi ya fara da ɓangaren ina? Ɓangaren dama. Wa tuhurihi, tsarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in wankan janaba annabi ya zo yi sai ya fara wanke ɓangaren dama. Idan alwala ya zo yi sai ya fara wanke gaɓoɓin menene? Dama. Wa fi sha'anihi kullihi, kai aka ce duk sha'anin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana farawa ne da dama. Ina fata kuna fahimta. So don haka duk abin da za ka yi a matsayinka na musulmi, matuƙar wannan abin abin alheri ne, dama abin sharri ba a so ka aikata, to ana buƙatar ka kula da dama, domin dama ita ce asalin makomar mumini a gobe kiyama. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Da haka Allah ya ce fa salamun laka, aminci ya tabbata a gare ka, min ashabil yamin, daga cikin yan dama dama. Sai Allah ya ce wa amma in kana minal mukaththibin ad-dallin, amma idan mutum ya kasance daga cikin ainihin wato batattu waɗanda suke masu ƙaryatawa, batattu kuma sun ƙaryata Allah kuma sun ɓace wa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce to fa nuzulun min hamim. Allah ka raba mu da nuzulun min hamim. Allah ya ce to za a yi masa liyafa da sauka da tafashashen ruwa, tafashashen ruwa na azaba shi za a yi wa mutum sauka da shi, za a yi masa liyafa da shi, za a yi masa wato gara da kaɓaki da shi. Allah ka tsare mu daga wannan. Wa tasliyatu jahim, kuma sannan za a sadar da shi, za a shigar da shi cikin wutar jahim. Sai Allah ya ce inna hadha lahuwa haqqul yaqin. To kaga wannan shine asalin haqqul yaqini. An gane ko? Dama akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai kuma menene? Ilmul yaqin. Ilmul yaqini shine abin da yanzu muke karantawa. Ina fata an fahimta. Muke karantawa, muna karanta abin da ya shafi ni'ima, muna kuma karanta abin da ya shafi azaba, muna karanta abubuwan da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani da abubuwan da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka zo mana da hito. Wannan shine ilmul yaqini. Muna karantawa a ilmance kuma mun sakankance da abun, mun yi imani da abun. An gane? To kuma akwai ainul yaqin. Ainul yaqin shine ranar da muka isa lahira, muka ganta ƙarara, muka shiga aljanna insha Allahu ta'ala, muka ga ni'imar ta ƙarara, ga ta da idanmu muna ganin ga aljannar. To wannan shine ainul yaqini. Idanmu ya me ya gani, ya tabbatar. Da muna da ilimin abun amma abun gaibu ne, yanzu kuma mun gani da idanmu, ya tabbata haka ne. To sai kuma haqqul yaqini shine ka shiga cikin aljannar. Haka ne ko ba haka ba? Ga ka ga aljannar, ga ni'imar kana kwankwada. To wannan ita ce haqqul yaqini kenan, ya tabbata kenan, ka gani ga ta ta tabbata. Ilmul yaqin, ainul yaqin, haqqul yaqin. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? To dan wuta in da can ilimin wuta ya sani, bai taba ganinta ba, to zai ganta a ranar tashin alkiyama da idanunsa. Idan ya ganta kuma, inda zai samu haƙƙul yaƙin shine ya shiga cikinta kuma ya tabbatar da azabar a cikin fatarsa. Ina fata ana fahimtar magana. To sai Allah ya ce musu inna hadha la huwa haqqul yaqin, la huwa al haqqul, la huwa haqqul yaqin. Wannan shine ainihin wato gaskiyar abin da ya shafi yaƙini, ko yaƙinin gaskiya, ko gaskiyar yaƙini na abin da suka gani kuma suka ɗanɗana na ainihin wato azaba. Sai Allah ya ce fasabbih, kai tasbihi, bismi rabbikal azim, da sunan Ubangijinka wanda yake mai menene? Mai girma. Yana daga cikin abu mai muhimmanci a rayuwar musulmi ya zama ya sa ya dinga yawan tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane magana da kyau ko? Domin saboda muhimmancin tasbihi ga Allah, babu irin sigar da Allah bai kawo tasbihi a cikin Alkur'ani ba. Allah ya kawo tasbihi da siga ta fi'ili madi.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ma fi samawati wa ma fil ard, abin da suke cikin sammai Da abin da suke cikin ƙasai gaba ɗaya, sabbaha lillahi, sun yi tasbihi ga Allah. Ba wai suna yi ba, a suna yi, ba wai za su yi ba, sun yi, suna kuma ci gaba da yi. Ina fata ana fahimtar magana. Kaga ya zo da shi da siga ta fi'ili madi, to kuma ya sake zuwa da shi a siga ta fi'ili mudari'i, Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ma'ana ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ard, da abin da ke cikin ƙasai, yusabbihu lillahi, suna tasbihi ga Allah. Kaga ya kawo shi da siga ta fi'ili mudari'i kenan ko? Wato suna yi, sun yi, suna kan yi, kuma ba za su daina ba har abadan abidina. Ina fata ana fahimtar magana. Har izuwa ranar tashin alkiyama za su ci gaba da tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa ya ce wa in min shay'in illa yusabbihuna.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Yace wa in min shay'in, babu wani abu a doron ƙasa, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi tare da godewa sunan Ubangiji, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku al'umma ne ba kwa fahimtar tasbihin. To sai malamai suka ce me yasa Allah bai ce la tasma'una tasbihahum ba, sai ce la tafqahuna? Kenan kukan da tinkiya take yi mu muna jin sa a matsayin menene? Kuka. Amma ita kuma mecece, me take yi? Tasbihi. Carar da zakara yake yi mu muna jin sa a matsayin menene? Cara. Amma shi kuma me yake yi? Tasbihi. Shi yasa ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji zakara yayi kuka, ku nemi rahamar Ubangiji domin ya ga mala'ika ne. In kuma kuka ga jaki yayi kuka, annabi ya ce ku yi ta a'udhu billahi, shi kuma ya ga menene? Shaidan ne ko bala'i ya hango. Shi yasa kukan jaki ba kyau. In kana zaune a gurin ka ja fara "Ah, to ka tashi kai nan da gudu, kai nan, kar ka yadda ka tsaya a gurin, in ba haka ba zai hada ya hango shaidan ne. Amma in ka ga zakara, to ka ƙara matsantar gurin kuma ka ɗaga hannu ka ce Allah ka ba mu alheri, dan mala'ikan rahama ya gani. To shi yasa ya zo da siga ta fi'ili madi, ya zo da siga ta fi'ili mudari'i, sannan ya zo da siga ta fi'ili amri. Akramakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى.
Allah ya ce sabbih, ka yi tasbihi, isma rabbikal a'la, da sunan Ubangijinka mai menene? Wanda yake maɗaukaki. Kaga wannan siga ce ta fi'ili amri, an maka umarni ne tun daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har kan kowa. Wannan umarni ne da Allah daga Allah cewa kowa ya ta tasbihi tare da tsarkake sunan Ubangiji subhanahu wata'ala. Allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta kuma ya daidaita halitta din. To banda wannan, alarama ya zo kuma da siga ta masdari ma gaba ɗaya, masdarin kalmar. Subhanallazi asra.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم.
Sunan huwa samiul basir ne ko?
إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce subhanallazi asra, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar da bawansa. Kaga wannan siga ce ta masdarin kalmar subhana, min sabbaha yusabbihu tasbihan wa subhanan. Ina fata an fahimta. Wato tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tafiyar da bawansa, allazi ba abin nan ila min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, tun daga masallacin harami na Makka. Kaga an ambaci masallacin harami, amma daga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya tafiyar da shi. Da wannan ne wasu malaman tafsiri suka ce gaba ɗaya Makka mecece? Harami ne. An gane ko? Gaba ɗaya Makka harami ne, saboda ga gidan Annabi aka tafi da shi, amma Allah ya ce minal masjidil haram.
Na fata an fahimci magana. Dan ba a masallaci mala'ika Jibril ya je ɗauki manzan Allah ba. An gane magana da kyau ko? Amma sai aka kira min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To wannan shine yasa malamai suka ce daga cikin abubuwan da bawa zai dinga yi yana kusantar Ubangiji akwai tasbihi. Domin idan ka kuskura baka tasbihi, to yanzu bishiyar ƙofar gidanku ma ta fi ka imani da takawa kenan, ta fi ka girmama Allah. Domin Allah ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kamar yadda muka karanta da su, komai yana tasbihi, sai ya zama kai baka yi. Na fata an fahimci magana. Kuma wannan tasbihin shine Zannuni yayi, Allah ya cire shi daga bala'in da ya fada duhu kusan guda uku.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Sai Allah ya marme.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
Ya dama Allah yake.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Allah ya ce wa zannuni, tuna da ma'abocin kifi. Wa kenan? Annabi Yunus ko? Tuna da ma'abocin kifi Annabi Yunus. Idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi. Malaman tafsiri suka ce zuwa yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai jama'arsa suka ƙi su imani da shi, suka ƙi su yarda da abin da ya zo da shi. Sai ya fusata, sai ya hau kan jirgin ruwa zai gudu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara jirgin ruwan. A wasu ayoyi a cikin Alkur'ani suka nuna cewa aka yi ƙuri'a.
فساهم فكان من المدحضين. فالتقمه الحوت وهو مليم.
Na'am.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce da ya kama hanya zai gudu, Allah shi kuma bai yarda tura ka wa'azi ko a yanzu zagin mutane da ƙorafi da rashin yarda da abin da kake faɗa musu, in dai gaskiya kake faɗa musu, kada ya dame ka dan ba suna maka shegantaka, suna maka tsiya, suna zagin ka a Facebook. Na fata an fahimta. Suna zage-zage, suna ƙorafe-ƙorafe, suna maganganun banza, duk kar ya dame ka, ka ci gaba kawai da abin da kake kai na karantar da su. Dama Bahaushe ya ce sai bayan bakka ake yi, ko ba haka ba ne? Su Malam Ja'far da su Sheikh Albani Zaria ba irin zagin da ba su fuskanta ba kafin su koma ga Allah. Amma sai gashi bayan sun koma ga Allah ana ganin yanzu har waɗanda ma suke maƙiyan suna cewa su tun da can ma waliyan bogi ake da su, yanzu ne aka samu waliyai na gaskiya. Na fata an fahimci magana. Amma a lokacin da suke da a wannan tsangwamar su ake ta inda baka zato baka tsammani. To shi Allah in ya saka aikinsa so yake kada ka ji tsoron wani, kar ka ji shakkar wani, kawai ka aiwatar da shi. Dan wani ya ce bai yarda ba, wannan kar ya hana ka aikin da kake, domin rahin yardarsa ba ta da wannan maganar daga aiki. Haka ne ko ba haka ba? Ba ta kuma nuna abin da kake kai ba gaskiya ba ne ba. An gane magana da kyau ko? Dan ya ce bai yarda ba ko bai amince ba ko shi bai gamsu ba ko shi bai nutsu da abin da kake faɗa ba, wannan baya nuna abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. An gane? Saboda haka Annabi Yunus kamata ya ci gaba da wa'azi, sai ya ce bari ya gudu. To jirgin ruwa sai ta cika, sai ya zama dole ana buƙatar ɗayan biyu: imma a ci gaba da tafiya a haka ta dulmiye kowa ya mutu, imma kuma a yi ƙuri'a a rage adadin wasu mutane su su dirƙa ruwan ya cinye su, su haƙura don saura su ne su tsira. To kaga in an ce Ahmadu dira, za ka dira? Aka ce Alaramma sauka saboda sauran su tsira, kaga Alaramma ba zai sauka ba. Duk tilawa sannan billahi ladhi zai ce a dai duba dai wani tsamur ba ta fahimta, ba zai yadda ya sauka ba. To maganin wannan sai aka ce to a yi ƙuri'a. Dama Nasiru Sa'ad yana cewa tusta'amalul qur'atu indal mubhami min al huquqi aw lada tazahumi. Ana amfani da ƙuri'a a lokacin da wani abu ya rikice aka rasa me ya kamata a yi, to sai a yi ƙuri'a don a tsamo abin da ya kamata a yi. Ko kuma abu ya zo gashi guda ɗaya kuma jama'a da yawa suna buƙata, Sai a ce to a yi ƙuri'a don wane ya samu kujera hajji ne kawai, sai aka kawo mana kujera masallacin nan. Ina fata an fahimta. Sai aka ce to yanzu ba Alaramma ba, ba malam mai tafsiri ba, ba shugaban kwamiti ba, ba social media ba, to ya za a yi? Ya ce to duk a tara su, kowa ya zo. Sai kowa ya zo, sai a rubuta hajji guda ɗaya. Sauran adadin mutanen duk sai a saka masallacin Miyatti, wancan Ka'aba, wannan masallacin Miyatti. Kagan ka ɗauko Miyatti ya ka tsaya kawai mai ta buga tafsiri tare da kai ko? Na fata fahimta. Wanda ya ɗauki Ka'aba kuma shikenan kawai sai a sa lokaci sai tafiya. Shine tusta'malul qur'atu inda al-mubhami min al-huquqi aw lada tazahumi. Ana amfani da ƙuri'a a abin da ya rikice aka kasa gane me ya kamata a yi, ko kuma ainihin wato an samu abu akwai cunkoso a ciki, ana so a gane wa za a bawa, sai a yi ƙuri'a. Ina fata an gane. To shikenan sai kowa ba zai yi daidai ba, sai aka ce to a yi ƙuri'a, kowa ya ɗauki takarda. Wannan sai ya ɗauka ya ga zaman jirgin ruwa, wannan ya ɗauka. Annabi Yunus yana ɗauka kawai sai ya game faɗawa ruwa. Shine Allah ya ce fasahama fakana minal mudhadina. Aka yi ƙuri'a kawai sai ya zama cikin waɗanda za su dirka. Kuma faltaqama hulhutu, wani jarrabawa, yana faɗawa cikin ruwan sai kuma kifi ya me ya haɗiye shi. Ga duhun dare, ga duhun kifi, ga duhun ruwa, zulumatun ba'dha fawqa ba'din kenan, duhu kan duhu. Ina fata an fahimta. To amma sai Allah ya ce walaula annahu kana minal musabbihina, ba dan ya kasance daga cikin masu mai ba tasbihi ba. Allah ya ce lalabitha fi batnihi ila yawmi ba'thuna. Da wannan cikin kifin shine kabarin sa he kiyama kuma ta tashi. Amma tasbihin da ya dinga yi shi yasa Allah ya ce to an yafe maka, kuma aka amayar da shi. To shine a waccar ayar da alaramma ya jawo, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi. Lokacin da ya tafi yana fushi, yana tunanin kamar ba za mu kama shi ba. An gane ko? Fanada fi zulumati, kafin ka ankara sai aka datse kissar, ma'ana sai ya hau jirgin ruwa, sai jirgin ruwan ya me ya ainihin wato kifa da shi, sai kifi ya haɗiye shi. Sai gahi yana kiran Allah a cikin duhu guda uku, yana cewa Allah ilaha illa anta, cewa babu abin bautawa bisa cancanta da dacewa sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin. Ko lallai ni na zalunci kaina, ya Allah, Allah ka fitar da ni. Yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wanda zai riƙe addu'ar Zannun. Ina fata an fahimta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, face duk bala'in da ya afka cikinsa wallahi sai Allah ya fitar da shi. Domin duk bala'in da ɗan adam zai shiga jama'a, ai bai isa ya shiga bala'in da Annabi Yunus ya shiga ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Ka faɗi a jirgin ruwa, kifi ya haɗiye ka, kuma ka ci gaba da tasbihi, Allah ya kwato ka, baka mutu ba. Ai ba wanda zai shiga bala'in da wannan ya shiga. To amma tare da haka Allah ya ce sai da muka ainihin wato yayi masa, fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi, sai muka amsa masa wannan addu'a da yake yi, wa najjaynahu min al-ghammi, kuma muka tseratar da shi daga damuwa da bakin ciki. Sai Allah ya ce wa kadhalika nunjil mu'minina, nunjil mu'minina. To haka nan muke tseratar da duk wani mumini da ya riƙe tasbihi ga Allah, wallahi duk damuwar da ya shiga sai Allah ya fitar da shi. Yanzu ba baka da kayan sallah ba? Wallahi kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Na rantse maka da Allah ko kafara ba zan yi ba, kafin sallah sai ka samu kayan sallah in Allah yarda. Wallahi da ƙarfi, da ƙarfin Allah, Allah zai malƙai wani alhaji ya baka ɗinkakkiya ma ba sai ka je gurin tela ba, billahi da sai akara maka Allahu ga wannan a sha sallah, kai ta tasbihi. An gane magana? Yawwa. Ko kuma kana ta tunanin kajin sallah, ga sallah shaura kwana 11 ko kwana 10 ko ta ba kuɗin kaji kuma ba a sanya za a yi ba. Kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah sai ya fitar da kai. Ba wanda zai riƙe wannan addu'ar jama'a, bara ce na baku kamar yadda almajirai suke faɗa, bara ce. Duk wanda ya riƙe wannan, in Allah da duk damuwar da yake ciki wallahi sai Allah ya cire shi. Kowace irin damuwa, komai tsananinta. Akwai wani daga cikin magabata, Bala'i ya same shi jama'a, ba shi da kuɗi. Ina fata an fahimci magana. Ya nemi kuɗi, ya nemi kuɗi, babu kuɗi. A cikin Makkatul Mukarrama ga abubuwa sun rikirkice masa, sai ya riƙe wannan addu'ar: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimi. Sai matarsa ta ce, to kai kana zaune a nan kana ta tasbihi kuma kuɗi ba su zo ba, ka tashi ka tafi Ka'aba mana, ka je kana ɗawafi kana wannan addu'ar. Shi Allah kan meye ne baya bayarwa ne? Ko akwai abin da Allah baya bayarwa? Babu. Yace dan tace dan haka ka je ka Ka'aba kai ta ɗawafi. Ka san a ɗawafi ya halatta kai ta ɗawafi, kai ta karatun Qur'ani a ɗawafi. In kai Alaramma ne, kai ta zuba tilawa. Za ka gansu alarammomin nan in ana ɗawafi ba abin da suke sai karatun Qur'ani. Ya halatta har ka gama ɗawafinka guda bakwai kai ta ainihin wato abin nan karatun Qur'ani. Ya halatta kuma ka riƙe wannan addu'ar kai ta yin ta har ka gama ɗawafin. Duk abin da ka iya na addu'a ko na addini ko na karatu, in dai ba karatun da ba a bauta wa Allah da shi wajen karanta shi ba. Misali, ka zo kana ɗawafi kana an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati kaza. A'a, ba a buƙatar wannan. Wannan kana karanta hadisi ne, ba a bauta wa Allah ta hanyar karanta hadisi zalla haka, sai dai ka samu ladan karantawa amma ba ladan kana bautawa Allah da shi ba. Ina fata an fahimta. Da kuma ladan aiki da abin da kake karantawa. Don haka duk abin da ka iya na ibada kana iya yin sa idan kana dawafi kuma Allah ya karɓa. Addu'a ne ka iya yi ta yi, tasbihi ka iya yi ta yi, karatun Qur'ani ka iya yi ta yi har ka gama dawafinka. Shikenan kawai bawan Allah sai ya taho jikin Ka'aba, ya zo ya fara dawafi, yana zagayawa yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka, har aka watse shaura shi kadai. Ya kamo hanya zai taho, kawai sai ya ga wata leda an yadda ita, ya juya ya waiga bai ga kowa ba, balantana yi abin nan. Kawai sai ya ɗauka sai ya taho da ita gida. Yana zuwa matarsa ta ce yaya? Ya ce to an dai je an yi ta dawafi, amma dai na yi tsuntuwa ban san me a ciki ba. Ana suncewa sai ga me? Sai ga kuɗi, dirhamomi masu yawa. Sai ce to kin ga dai addu'ar da kika ce aje ayi Allah ya karɓa. Sai ta ce a dakata mana, ai annabi ya ce ba a tsuntuwa a harami, ko ba haka ba ne? Duk abin da ka tsinta a harami to ɗayan biyu ne, imma dai kai cikiyar me shi idan an samu ka bashi abin shi, imma kuma ka tafi da ita gurin askarawa ka je ka mika musu ka ce na yi tsintuwa don haka ai cikiya a nemi me shi a bashi. Jama'a kun fahimci magana? Amma ka tsinta ka kashe ko ka tsinta ka sa aljihu ba a yi a harami. Sai ce dan Allah ki rufa min asiri, ke fa kika ce mu je mu addu'a, na fata fahimta, mu yi tasbihi Allah zai iya hore mana, kuma na je na yi kuma mun samu, kuma sannan ki ce amin. Ta ce a to ai hadisin annabi na gaya ma, in kuma kana da wani hadisi wanda ya goge nawa shikenan sai ka kawo sai mu cinye kuɗin ba matsala. Amma dai ni na san annabi ya ce duk abin da aka tsinta a haram to ba a ainihin wato menene cinsa, sai dai a yi cikiya. Ya ce shikenan, ta leko ta koma, ittala'at wa raja'at kenan ko tala'at wa raja'at kenan, ta leko ta koma. Shikenan sai ya ɗauki kuɗi sai kama hanya. Yana zuwa sai ya samu jama'a sun cika jikin Ka'aba, wani ya hau kan tudu yana cewa jama'a waye tsinci wata jaka da kuɗi na a ciki? Sai ya ɗaga hannu sai ya ce ni ne. Sai ya ce ka tsinci jaka? E, wacce iri? Ya ce kala kaza. Ya ce tabbas tawa ne. Nawa ka samu a ciki? Ya ce dirhami 1000. Ya ce ƙwarai nawa ne. Sai ce ga abinka. Sai ya ce a je kana baka. Ya ce ni ma wani ne ya bani, ya ce in zo jikin Ka'aba in fake idan mutane in jefar. In na jefar duk wanda ya tsinta ya dawo ya ciki to mutumin Allah ne, irinsa ya kamata a bawa sadakar wannan kuɗin, don haka ka je ka sadaqatul laka. An gane maganar da kyau ko? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ta yi aiki ko bata yi ba? Na fata an fahimci magana. To wallahi wallahi duk wanda yake cikin damuwa in ya riƙe wannan addu'ar to Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da shi insha Allahu ta'ala. In babu ce ma yawa ka riƙe wannan tasbihin. In jarabar ainihin wato bala'in rayuwa ne da tsada da bala'i da talauci da fatara Ya ma katutu, ka riƙe la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Duk abin da kake ciki, in ka riƙe wannan addu'ar, Allah sai ya amsa maka, kuma Allah sai ya fitar da kai daga cikin wannan bala'i. Shi yasa kaga tsakiyar suran nan Allah ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, ko a ƙarshen surar ma sai Allah ya sake cewa fasabbih bismi rabbikal azim. Kamar yadda muka kawo siga ta fi'ili mudari'i, siga ta fi'ili madi, siga ta fi'ili amri, siga ta masdari, duka ta zo saboda a nuna maka muhimmancin tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa akwai wasu kalmomin tasbihi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum yana yin su, to Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da shi daga cikin wata damuwa. Kuma babu ma abin da Allah ya fi so irin waɗannan kalmomin, irin su subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Manzo Allah yana cewa kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani fil mizani, habibatani ila rahmani. Sai ce me? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. An gane ko? Akwai wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito daga masallaci, sai ya samu ɗaya daga cikin matansa tana ta zikiri, tana ta lazumi. Sai ce, har yanzu wance kina ta fama? Ta ce, muna nan muna ta neman shiga a gurin Allah. Sai ce, ni kwa na faɗi wasu kalmomi ƙwaya huɗu, ina fata an fahimta, na maimaita su sau uku, inda za ki ɗauke su ki yi su, babu wanda zai yi abin da ya kai ki lada da samun alheri a gurin Allah. Ai nan da nan sai ta ajiye wanda take, ta ce, ya Rasulullahi, a gaya mana. Sai ce ki dinga cewa subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, adada khalqihi, irin yawan adadin halittun waye? Halittun Allah. Adada khalqihi wa rida nafsihi, gwargwadon yawan yardar da Allah yake da ita. Jama'a, an san adadin yardar Allah? An san adadin kalmomin Allah? Ba wanda ya san su. Mun karanta da ku a cikin wannan sura cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa wa ma huwa illa dhikra lil bashar. Ba wanda ya san dandazo da rundunar Allah. To yanzu ka ce kana tasbihi tare da godewa Allah adada khalqihi, yawan adadin halittun Allah. Wa ya san adadin halittun Allah? Sai an tona ƙasa, har yanzu adadin halittun Allah ba su kare ba fa. Yanzu wasu kalolin ƙwari da wasu kalolin kifaye ake ganowa a ruwa waɗanda ainihin wato ba a taɓa ganin su ba tun da ake, da wasu kalolin daman daji waɗanda ba a taɓa ganin su ba. To ka ce kana tasbihi kana gode wa Allah yawan halittun Allah, kaga abun yana da yawa. Adada khalqihi wa rida nafsihi, yawan yardar Allah, wa zinata arshihi, da yawan nauyin gadon al'arshin Ubangiji. Ina fata an fahimta. Wa midada kalimatihi, da kuma yawan adadin kalmomin waye? Kalmomin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idan ka maimaita wannan sau uku bayan sallar asuba, to duk duniya babu wanda zai wani tasbihi a duniya da zai samu lada kamar wanda ka samu. Jama'a, kuna fahimtar magana da kyau ko? Saboda haka subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Jama'a, an fahimci magana da kyau ko? Saboda haka tasbihi abu ne wanda ake buƙatar sa mutum yayi, wanda yake zai samu lada mai ɗimbin yawa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ya tabbata daga Uqbatu dan Amir Al-Juhani, Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yake cewa lamma nazalat an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma. Qala, sai Annabi yake cewa ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya wannan tasbihi a ina? A ruku'inku. Shine dalilin fara tasbihin da ake a ruku'u. Wani tasbihi ake an yi ruku'u? Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sai manzo Allah ya ce ku sa ta a farkon menene? A cikin ruku'unku. Walamma nazalat sabbih isma rabbikal a'la, lokacin da sabbih isma rabbikal a'la ta sauka kuma, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce ij'aluha fi sujudikum, ita kuma ku sa ta a cikin menene? Sujudarku. An gane maganan ko? Daga nan ne aka samu yin tasbihi a cikin menene? Sujuda na subhana rabbiyal a'la. Jama'a, ana fahimtar magana da kyau ko? Wannan hadisi abin nan Imamu Abu Dawuda ya rawaito shi da al-Imam Ibn Majah da Imam Ahmad da wasu daga cikin ainihin wato malamai suka ainihin wato rawaito shi. An gane magana da kyau ko? Hadisi ne kuma ingantacce. Saboda haka kaga a cikin sallah kanta ana so mutum ya yawaita tasbihi. Wannan ƙwaya uku da aka ce ka yi a ruku'u da ƙwaya uku da aka ce ka yi a sujuda, wannan ana maganar minimum ne da maximum, wato mafi karanci kar ya gaza guda nawa? Guda uku. Amma idan za ka yi guda malala gashin tinkiya, baka da matsala. Jama'a, kun fahimci magana? Shi yasa za ka ga wani in yi ruku'u zai jima bai dago ba, sai ka tambaya wai me yake? A ya fi ka yawan tasbihi ne. An gane magana da kyau ko? Ya fi ka yawan tasbihi ne. Waɗannan ƙwaya ukun da aka ce ka takaitu, cewa aka yi komai gaggawarka kar ka gaza ƙwaya nawa? Ƙwaya uku. Amma in son samu ne ka yi su da yawa, haka ake buƙata, saboda kana tsarkake sunan Ubangiji ne. Kuma malamai suka ce daga cikin sirrin tasbihi ga Ubangiji, shi fa tasbihi ba wani abu kake roƙa a gurin Allah ba, amma kuma idan kana yin sa ka fi samun biyan buƙata a gurin Allah. Domin in ka ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki ko mafi ɗaukaka, wa bihamdihi, kuma godiya ta tabbata gare shi, me ka roƙa a gurin Allah? Ba abin da ka roƙa. Amma kuma za ka samu biyan buƙatar ka cikin gaggawa, saboda daga cikin sirrin samun abin hannun Allah shine yawan jinjina wa Allah da yawan kambama sha'aninsa da yawan nuna buwayarsa da izzarsa. Bari in baku misali. Yanzu ko ba faje wanda ya fi iya wasa sarki, jama'a, ya kai ɗan giwa, ɗan damusa, toron agwagwa, na fata an fahimta, ko ba haka suke cewa ba? Sai ka ga sarki ya fi matso da shi kusa, ko Alaramma ya fi samun abin hannun sarki, saboda ya fi iya wasa waye? Sarki. To balantana sarki Allah, in ka fi iya wasa shi da ka fi iya abin nan. Wani kwanakin baya buga mun waya, ya ce wai yana so don Allah in rubuta masa kalmomi ko in faɗa masa kalmomi na wasa Allah. Na ce, nawa za ka biya ni? A haka kurin in baka sirrin ka je kai kuɗi ko ka azurce ni ka banni nan tukururul hamma. Na ce he ka biya billahi. Ya dinga dariya, ya ce akramaka Allahu, ai ku kyauta kuke abubuwan ku. Na ce ai ka ji matsalar mu, kullum a kyauta muke, mu ba a dan yafa mana kaɗan kaɗan. Na fata an fahimta. Wato ya gane cewa ya ji wani wa'azi ne aka nuna masa kambama sha'anin Allah da girmama Allah yana daga cikin sirrin samun abin hannun Allah. To bai san wannan kalmomi zai yi wajen ya wasa Allah ya samu abin ba, shine zai mun wayo wai in rubuta masa kalmomin ya je ya ta wasa Allah da su. To shine na dan gutsura masa dan kaɗan, nace je ya haddace wannan, daga baya dan abin da Allah ya bashi in ya zo muka raba, to sai a ƙara masa wasu. An gane magana da kyau ko? So saboda haka malamai suka ce daga cikin sirrin samun abin hannun Allah shine jinjinawa al'amarin Ubangiji da kamba masha'aninsa da tasbihi gare shi da tahmidi da tahlili gare shi. Shi yasa zaka ji galibin addu'o'i da ake samu romo a gurin Allah, zaka ji babu wani abu da ka roƙa a gurin Allah. Yanzu kamar misali irin la ilaha illa anta, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da Allah mai ka roƙa a gurin Allah? Babu abin da ka roƙa, wasa Allah kawai kai, ka nuna allantakarsa da girmansa. Amma sai ka ji annabi ya ce a duniya in kai wannan ba wanda ya isa ya zo da yawan abin lada da kai ka zo da shi. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Sai ka ji idan ma ka ƙara da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. In zaka shiga ina? Kasuwa. Annabi ya ce za a rubuta maka lada dubu sau dubu. Nawa kenan? Za a ɗaukaka darajar ka dubu sau dubu. Nawa kenan? Za kuma a ainihin wato kankare maka zunubi dubu sau dubu. Nawa kenan? Amma a ciki mai ka roƙa a gurin Allah? Babu, wasa kawai Allah kawai kai. To wannan washin da kake wa Allah yana daga cikin abin da Allah yake bawa mumini abin hannun shi. Jama'a, kun fahimci maganar da kyau ko? Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu dace. Akwai abubuwa guda biyu da nake so in ja hankalinmu kafin mu ba wa malam, tunda muna ɗan sauran mintuna, kafin mu ba wa Malam Ahmad ya ɗan zo ya kaɗa mana koda kalmomi guda biyu da zai karar da mu. Kuma ba wai muna neman zaɓinsa ba ne, shi yasa ma ba zan kalli inda yake ba. Insha Allah sai ya yi magana in Allah ya yarda. Na farko, kamar yadda jiya muka yi nasiha dangane da matsalar marayu, wallahi jama'a sun taimaka taimakon da har ya bani mamaki.
Allah ya muku albarka, ya saka muku da alheri. Da wanda suke tare da mu a nan, da wanda suke jin mu ta kafofin yada bayanai na zamani, suke amfani da abin da muke faɗa musu, duk muna addu'a Allah ya biya su da aljannar firdausi. Abin da ya faru daga jiya, na ce muku muna da total ɗin kuɗin mu naira 234,000. To yanzu kuɗin mu total ɗinsa ya koma naira 336,000. Ma'ana an sa taimako akalla ya fi kusan na naira 100,000 daga jiya zuwa yau. Na farko akwai Abubakar Ahmad ya bada naira 2,000, akwai Galadima Muhammad ya bada naira 200, akwai Mustapha Shu'aib ya bada naira 2,000, akwai wani bahi da suna ya bada naira, ma'ana bai sa sunansa ba, ya bada naira 1,000, akwai Ibrahim Isyaku ya bada naira 400, akwai Ismail Ali ya bada naira 1,000, akwai Musa Sale ya bada naira 500, akwai Abubakar Kali ya bada naira 300, akwai Haruna Ibrahim ya bada naira 500, akwai Husaini Hamdala ya bada naira 150, akwai Adamu Haruna ya bada naira 3,000, akwai Abdulrahman Musa Ibrahim ya bada naira 500, akwai Muhammad Ibrahim ya bada naira 1,000, akwai Hassan Usman ya bada naira 2,000, akwai Kabiru Muhammad Sabit ya bada naira 1,000, akwai wani ba suna ya bada naira 30,000. Allah ya saka musu da alheri baki ɗaya. Ma'ana bai faɗi sunansa ba dai ya sa mana naira 30,000. Akwai Adamu Isa ya bada naira 1,000, akwai Musa Nusaiba Adamu Musa ta bada naira 3,000, akwai Sani Magaji ya bada naira 500, akwai Adamu Yakubu ya bada naira 300, akwai Abubakar a Gamarya ne ko Gamarya ya bada naira 5,000, akwai Abdullahi Suleiman ya bada naira 10,000 shi ma ko naira 10,000. Allah ya saka musu duka da alheri. Akwai wani ba suna ya bada naira 200, akwai Adam Bello ya bada naira 1,000, akwai Suleiman Hassan ya bada naira 200, akwai Abdulkarim Tasu ya bada naira 1,000, akwai wani ba bai sa suna bayar naira 100, akwai wani ba sunansa hima ya bada naira 500, akwai wani hima bai sa sunansa ba ya bada naira 1,000, akwai wani ba sunansa hima ya bada naira 1,000, akwai Kudi Cosmic ko ya bada naira 500, akwai Habu Kabiru ya bada naira 1,000, akwai Ummi Adam ta bada naira 200, akwai Ibrahim Alhussein ya bada naira 1,000, akwai Ibrahim Babangida ya bada naira 1,500, akwai MG Garko ya bada naira 1,000, akwai Muhammad Umar Faru ya bada naira 3,000, akwai Abdullahi Babangida ya bada naira 500, akwai Ahmad Abubakar ya bada naira 1,000, akwai na Halima ya bada naira 500, akwai Adamu Awwal ya bada naira 500, akwai Alhayat Provision sun bada naira 1,000, akwai Muhammad Yakub ya bada naira 300, akwai Ahmad Abubakar Sadiq ya bada naira 10,000 shi ma. Total ɗinmu naira 336,200 da kwabo 46. Muna addu'a duk wanda suka bada wannan gudunmawa, Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdaus. Da wanda ya bada kaɗan da wanda ya bada mai yawa, muna roƙon Allah ya mai da allura garma, Allah ya mayar musu da gurbi, ya ninninka musu ninkin ba ninkin abin da yake ba wa mu'mini idan sun taimaka wa addini. Allah ya saka kowa da alheri. Jama'a, mun zo ƙarshen wannan sura kuma za mu dakata a nan. Malam zai zo ya cike mana wannan kaset da ɗan abin da ya sawwaka insha Allah. Malam Amar, bismillah, fa tafaddal mashkuran masruran ma'ajuran, afwan.
Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Da a gurguje cikin waɗannan 'yan mintoci guda 5, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wuri mai albarka. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Da alaramma da malam mai fassara, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Zan ja hankalinmu ne kamar yadda muka sani, yau 19 ga watan Ramadan. Kun ga Ramadan walla mudbiran, ya kama hanya, za a shiga goman ƙarshe. To kafin ne magana akan abin da ya shafi goman ƙarshe, na farko Allah ya ba mu hankali don mu dinga aiki da shi. Dukkanin abin da ke kaiwa ya komo, ya zama ɗan adam yana ɗaukan wani izina a ciki. Kun ga ana ta lissafin Ramadan saura kwana kaza, yanzu gashi mun shiga ana saura kwana kaza ya ƙare, saura kwana kaza ya ƙare. To wani darasi kake ɗauka a ciki? Darasin shine muna cinye kwanakinmu ne. Wannan shine abin da kullum ya kamata mu dinga tunawa. To hakan sai ya zamo ya zaburar da mu wajen ayyukan alkhairi. Domin wani daga cikin magabata yake cewa tamurru binal ayyamu tattara wa innama nusaqu ila al-ajali wal ainu tanzuru. Yake cewa wai kwanaki suna ta shuɗewa da mu ɗaya bayan ɗaya. To abun sani fa ana jan mu ne zuwa ga ajalinmu. To ya kamata a kullum mutum ya dinga wannan tunanin. Kwanakin kana karewa, kana kusantan kabari, kamata kana ƙara ayyukan alkhairi, kana rage ayyukan sabo, kana rage munafunci da hassada da gulma da baƙin ciki, saboda duniyar ma barinta za a yi.
Wannan kenan. Allah ba mu ikon aiki da wannan a ainihin abubuwan da na faɗa gaba ɗayan mu. Abu na biyu kuma, goman ƙarshe da za a shiga, abubuwa guda biyu. Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda, uwar mummunai, Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga gare ta, tace idza dakhala al-ashru, annabi ya kasance idan aka shiga goman ƙarshe, tace shadda mi'zarahu, yana ɗaura ɗamara, wa ahya lailahu, yana raye dararen, wa aiqadha ahlahu, yana kuma farkar da iyalan shi, ya tada su, su ma su ainihin tarayya da shi wurin ibada. To duk ibadan da kai a goman farko da goman tsakiya, kyanta ka ninka ta a goman ƙarshe. Idan sadaka kake na ₦100, kamar da shi 200. Idan nafila kake, ka ƙara istighfari, salatin annabi, duk wani ayyuka alkhairi. Idan ziyara ne, ka ƙara duk wani abu da ka san na lada ne, ka sake dagewa a kai. Sallan jam'i kar ka yi wasa da shi. Waɗannan kwanaki su ne kwanaki mafiya falala, domin da ittifaƙin malamai a cikinsu dare mafi tsada yake. Ina fata an gane. Yaushe ne daren yake, wallahu alam. An gane ku, amma tabbas yana cikin goman ƙarshe. Amma ka ce yana 25 ko da bakwai, wani akwai saɓani. Amma malamai suka ce duk wanda ya ibada cikin goman ƙarshen nan duka, to wallahi ya samu lailatul qadari. Shi yasa hikiman da yasa Allah ya ɓoye, inda Allah ya ce mana ran 23 ne, kowa baccin shi zai yi, sai ran 23 ya tashi, ko ba haka ba ne ba? To shi yasa mutanen da suke cike masallaci ran 27, wallahi kila ma ta wuce already. Kun fahimci wannan abin da kyau? Domin hadisi ingantacce cikin ruwayin Imam Abu Dawud, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewan a daren da aka saukar da Alkur'ani, an saukar da shi ne ran daren 25 ga wata. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya ce an saukar da shi ne ran 14 ga Ramadan, sorry, 24 ga Ramadan, daren 25. To amma abun yana canzawa ne. Kun gane ko? Ibn al-Uthaymin, Allah ya mishi rahama, ya ce ta iya yiwa ya zo a 21 ko da uku ko da biyar ko da bakwai ko ma da tara, domin tabbas sun fi rinjayar da yana cikin wutiri. Dan annabi ya ce idan za ku neme shi, ku neme shi a wutirin goman ƙarshe. To amma wutirin wanne ne, annabi ya ƙi gaya wa sahabbai. Ya taɓa faɗowa a lokacin annabi ran 27, ya taɓa faɗowa akasin haka. Abin da nake so na kai gare shi, dararen gaba ɗaya mu samu min ibada a cikinsu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kuma shi lailatul qadari ba abin da zaka gani. Yawwa, kar ka zauna kana jiran wani haske, sai dai hasken sola na street na inuwa. Amma in aka ɗauke wuta, wallahi duhu zaka gani. Abin da sa nake wannan maganan, an mun taso da tunanin wai wani abu ake gani, za ka ga haske, duniya komai yayi sujjada, ka hango ɗakin Ka'aba, aljanu sun kama ka kenan. Wallahi sai ruqiya su Malam Abubakar, ba abin da ake gani. Kun gane ko? Shine zance mafi inganci. Amma akwai wasu alamu na in gari ya waye, wannan wasu malamai suka ce dukar ka damu da shi, kawai ka damu da kayi ibada, shi kenan. Kun gane wannan abin da kyau? Wannan shine abin da zan ci a taƙaice, mu dage da ibada cikin kwanaki 10n ƙarshen nan. Sai abu na ƙarshe, alarammomi masu jan tahajjud da masu zuwan, a sanya ikhlasi, domin hatsarin shine wallahi rera karatu don a burge mutane ya zama ruwan dare yanzu. Wallahi tallahi muna aikin banza ne matuƙar ba mu yi don neman yardan Allah ba, to wallahi babu lada. Idan ko muka idan za mu ba wasu haushi don su ba sa yi, nan ma ba lada. Akwai wanda ya ce za mu kure speaker don mu ba su haushi, a gabana wani ya faɗa, saboda sun ce ba a yi, ko za mu kure speaker don su ji haushi, shi kenan aikin ya lalace. Duk lokacin da kai aiki don ka ba wani haushi, to wallahi ba lada, dama ba don Allah kake ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Waɗanda suka ce ba a yi ɗin, mu da su duk Allah ya shirye mu, amma kan ana yi. Ina fata an gane, sunna ce tabbatacciya ila yawmil qiyama. Kun gane wannan abin da kyau? Tahajjud ba bid'a ba ne ba, shine gaskiyar magana, amma a yi dan Allah. Idan baka yi dan Allah ba, kai dan ka ba wani haushi ko dan ka burge wani, to wallahi tallahi muna bata lokacin mu ne. Allah ya ba mu ikhlasi, ya ba mu dan Allah, ya kuma karɓa mana idan muka yi, ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Na'am.
Na to, gaskiya ne, wai ashe suna da yawa. Kwanaki mun yi maganan cewa in za ka yi sallan asham ka yi ta gaba ɗaya tare da liman daga farko har zuwa raka'an ƙarshe. To yanzu kuma za a shiga tahajjud. To masallatai sun kasu kashi biyu. Akwai masallatan da ba sa yin tarawihi, dama shikenan sun hutar da kai. Masallatan da kuma suke asham suke yin tahajjud suna da option guda biyu a wurin malamai. Suna da daman su ce yanzu mun daina shafa'i da wutiri, sai a goman sai a cikin dare na tahajjud. Akwai masallatan da na ga a Kano haka suke, ban san nan garin ba, ina fata an gane. Amma kamar haramin Makka su duka biyu suke, asham ana yin shafa'i da witiri, tahajjud ma ana yi. To a nan ne idan masallaci suna yin asham kuma su yi shafa'i da witiri, a tahajjud ma su yi, mutane suna shiga rudani, musamman kana so ka samu ladan duka biyu. To an tambayi Ibn al-Usaimin, Allah mishi rahama, ya za a yi da wannan abun? Sai ce kana da daman kai ɗaya daga cikin ababe guda biyu. Idan kana asham kana tahajjud, Ibn al-Usaimin ya ce to idan aka yi wutiri ana sallama sai ka miƙe, kai kar ka yi sallama, sai ka ƙaro raka'a ɗaya. Kun gane wannan abin da kyau? Ya zama kai baka yi wutiri ba kenan. Kun gane wannan abin da kyau? Ya ce ko kuma kai wutiri da liman ɗin, in aka zo tahajjud, in aka yi wutiri, in ka jona da su ana sallama ka miƙe ka ƙara raka'a ɗaya, kai kar ka yi sallama. Ya ce ka fita daga cikin wannan la witrani fi lailatin. Dan Annabi ya ce ba a wutiri biyu a dare ɗaya. Kun gane wannan abin da kyau? Ko kai a farkon dare ko kai a ƙarshe, amma wutiri a ƙarshen dare ya fi. To a lokacin da in kai asham aka yi shafa'i da wutiri, ana sallama sai ka miƙe, ƙaro raka ɗaya, ka yi tahiya, ka yi sallama, shikenan. Har yanzu kai baka wutiri ba. Yana fata an gane. Wannan shine shugaban masu fiƙihun wannan zamanin ya faɗa, Allama Ibn al-Usaimin, ga ya can a zaune. Allah bi rahama, kai kuma Allah ma albarka.
Amin, amin.